Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 27. Sanda aka zo gurin yanka kek ɗin ma, cewa ya ba zai taso ba, sai da Sumayya ta je ta dinga roƙonsa sannan ya tashi ya je. Ita ma a nan jikinta ya yi sanyi, dan bata so aka kira shi ba. Amma saboda idan mutane ta ɗansa kiranta ta yanko kek ɗin da za ta saka masa a baki. Hannunta ne ya fara rawa saboda yadda ya zuba mata na mujiya. Ta kasa saka masa, sai shi ne ya riƙo hannunta ya kai bakinsa sannan ta sa masa. Masu hotuna da bidiyo suna ta ɗauka, shi ma yanko kek ɗin ya saka mata. Idanunsa a kanta, idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Haka ta daure ya sa mata a baki. Har ransa hakan ya burge shi. Duk a gurin Dina wannan shine abin da ya fi burge shi. Juyawa ta za ta koma ta zauna, ta take doguwar rigarta, sai ta yi ƙasa za ta faɗi. Da sauri ya kai hannu ya tare ta, tuna aka sa tafi duk ana ta ɗauka su hoto. Ya riƙo hannunta suka dawo mazauninsu. Zuciyarta sai zafi take yanda ya samu saki har da riƙe ta. Ta ja tsaki a hankali. Ya dube ta, ta kau da kanta. A ransa ya murmushi, ya ce kin ci albarkacin mutane. Karfe 10:30 Dina ta tashi, aka dinga ɗiban ƙawaye da ‘yan uwa da dangin amarya, ana mai da su gida. Yanda suka taho haka suka koma, lokaci-lokaci yana sata kallonta, bai taɓa ganin ta yi kyau irin na yau ba. Duk da cewar fuskarta babu fara'a, amma hakan bai hana ta yin kyau ba. Sumayya ta ce ba shikenan ba Ahmad, rana ɗaya dai an yi an wuce gurin? Ya ɗan yi murmushi bai ce komai ba. Musti ya ce ni ma hakan nake gaya masa, yanzu fa an yi an gama an wuce gurin. Haka ne kam, Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa da amin. Amarya da ango dai ba su ce komai ba, dama Shamsiya an aje ta a gidansu. Musti na yin fakin tai sauri za ta buɗe ƙofa, ya ce ji mana. Bata saurare shi ba ta fice. Shi ma fitowa ya inda ya ce da Sumayya ki ce mata ta daina yi min tsaki, in ba haka ba. Suka yi dariya. Musti ya ce wai kai ba lalashi zaka dinga yi ba ne? Yanzu ba sai ka kau da kanka akan komai har ka samu kanta. In ya so sai ka shimfiɗa ikonka. Ya ɗaure fuska. Wato daidai ta yi kenan. Ba haka muke nufi ba. Abin da muke nufi muke so ka gane shine dole fa sai ka yi haƙuri. Ka kau da kanka akan wasu abubuwan sai a hankali za ta daina. Ya koma cikin mota ya zauna yana faɗin mu je Musti. Sumayya ta yi masa sallama ta shige cikin gidan. A hanya ma Musti ya ci gaba da bashi baki akan sai fa yayi haƙuri. Sanda Sumayya ta shigo har ta tuɓe kayanta ta shiga wanka. Ita ma tuɓewar ta tana jiran ta fito ita ma ta shiga. Ahmad na kwance da ya rufe idanunsa Aisha yake gani, har ya ƙosa ta zama mallakinsa. Tun mutuwar Hafsa sai yau ya ji yana son kasancewa da mace. Dan yau ne ya ji ina ma an ɗaura aurensa da Aisha, amma yau da gobe duk ɗaya ne. Ta wani gefen yana mamakin yadda wai gobe za a ɗaura aure, amma ba su zo sun kawo kaya ba. Lokacin Hafsa duk da ba gari ɗaya ba ne, ana sauran kwana 3 ɗaurin aure suka zo suka gyara mata gida, amma su shiru. Zuciyar shi ta bashi ƙila dan auren babu shiri ne, ba a gama siyayya kayan ba ne. Tunda shi bai san an sai komai lokacin da ta so auren Alhaji Buba ba. Ita ma anti tunaninta kenan, amma ta bar abin a ranta, tana jiran ta ga abin da zai faru. Ta san dai zai yi wahala ta tare a goban. Ita ma sai ta bar abin a kore ba su gama shiryawa ba ne. Dan mijinta ya gaya mata Alhaji Aliyu ya yi asara sosai akan zaɓen nan, gashi ba su samu sun ci ba. Washi gari ya fito cikin riga da wando, har da babbar riga ta sabuwar da kakkiyar shadda faratas. Faɗin kyau ko haɗuwarsa ɓata lokaci ne, don ko maƙiyinsa ya san yayi kyau. Anti ta dube shi tana murmushi. My brother, ka ganka kuwa? Shi ma murmushin yake yi. Ka fito ango sak, Allah ya sanya alkhairi. Ya amsa da amin a ransa, dan baya son ya fiye nuna dokinsa akan auren, dan an har lokacin ba son auren take yi ba, dan dai an fi ƙarfinta ne. Ba yadda ta iya, ya sa cewa zai garan da anti za ta so Aisha, wannan kiyayya tana damunsa. Alhaji Yawu ya fito shi ma ya soma zolaya Ahmad, murmushi kawai yake yi, mu je ko? Suka ɗunguma gurin ɗaurin aure. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Ahmad Jamilu Muhammad tare da amaryarsa Aisha Aliyu Muhammad. Ɗaurin auren ya halarci dubban jama'a. Duk da cewa mafi yawa ba a san abin da ake yi ba, hakan bai sa an fasa gayyato mutane ba. Dan shi Baba Karama akan Aisha ya fara aurarwa, shi yasa ya gayya sosai. Shi ma Ahmad a wancan auren bai yi gayya sosai ba, saboda nisa, amma wannan ganin gari ɗaya ne yasa ya yi gayya sosai. Tunda ta ji an ɗaura auren take kuka, Sumayya ce take ta aikin lallashi. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta yi wanka ta shirya, ango ya turo amarya ta fito za a yi hoto, ƙememe ta ki fitowa. Sai da Hajiya ta zo da kanta, ta ce muddin bata je ba sai ranta ya ɓaci. Baya da ta iya haka ta zaro mayafinta, ta nufi falon baki. Hotuna ake ta yi har da kawu da su Mamman da wasu daga cikin danginsu. Kamar an ce ya kalli ƙofa, ya hango ta ta nufo inda suke. Idanunsa a kanta, a duk sanda ya ganta sai ya ji ransa ya yi masa fes. A yanzu sai ya ji farin ciki fal zuciyarsa, Aisha ta zama tashi. Mutane sun fara raguwa, ta matsa za a ɗauki hoto. Mai hoton sai cewa yake yi matsa kusa da shi mana.
Ta ɗaure fuska tana tsaye ƙiƙam. Sai shi ne ya matsa jikinta sosai, dan har yana jiyo hucin numfashinta. Aka soma ɗaukar hoto. Duk da cewa fuskar ta babu fara'a, hakan bai hana hoton yin kyau ba. Duk a tunanin mai hoton kuka take dan za ta bar gidansu, ya dinga zolayarta. Riƙe shi mana, ta harare shi, ganin babu jama'a sosai, dan Sumayya ce kawai a gurin. Ya sa hannu ya rungume ta sosai a jikinsa, mai hoton ya dinga ɗaukar su. Ita kam dan takaici ji take yi kamar ta sa kuka. Gashi tana gudun aje a sanar da Hajiya, dan ta ce wa Sumayya duk abin da ta yi ta je ta sanar mata. Ganin hoton ya ƙi ƙarewa ta zauna tare da dafe kanta. Ya dai? Faɗin Sumayya. Kaina ne yake ciwo, gashi ina ganin jiri. Ba dole ki ga jiri ba Aisha, tun jiya rabanki da abinci? Cikin kulawa ya dawo kusa da ita ya zauna. Sannu, ko za mu je asibiti ne? Ko kallonsa ba ta yi ba. Sumayya ta ce babu wani asibiti, kawai yunwa ce take kwakularta. Ummul Kairi ce ta shigo da waya a hannunta. Anta Aisha ana ta kiranki. Ta dago kanta tana faɗin waye? Ma Yusuf na ga an sa, da sauri Ahmad ya dube ta. Ba ni wayar. Ya ce da yarinyar yana miƙa mata hannu. Ta miƙa masa. Idanun Aisha a kansa take faɗin ba ni wayata, ya ɗaure fuska, ba zan baki ba. Kuma ke da wayan nan har abada. Ta miƙe. Wallahi ka bani wayata. Sai ki zo ki kwata idan kina da ƙarfi. Anti Sumayya ki masa magana ya bani wayata. Amma Aisha an ɗaura miki aure, dan me zai kira ki? Ni na kira shi ina zaton baya kusa da waya ne shi yasa yanzu ya kira ni. Amma ai kin san yau za a ɗaura miki aure, dan me zaki kira shi? Ta gama fusata. Na kira shi ne saboda shi nake so, ko da yanda za a yi da ni. Kai kuma ka ban wayata tunda baka da kuɗin da zaka sai irinta. Ransa ya gama ɓaci, ya dubi wayar. Tabbas mai tsada ce, dan za ta sai ta hannunsa guda uku. Ban da kuɗin ta kam tabbas, amma ban cire rai zan sai wadda ta fita ba nan gaba. Ke da kike da ita ba wai Allah ya fi son ki ba ne yasa kika mallake ta. Ni kuma daban da irin ta ba wai Allah baya so na ba ne da bai bani irin ta ba. Shi kuɗi ko arziki lokaci ne, idan lokacin ka yayi zaka yi shi. Ta ja tsaki. Kullum haka kake faɗa, amma jiya yau. Da sauri ya kanta ya riƙo wuyar rigarta. Sau nawa zan gaya miki bana son tsaki? Ganin yadda abubuwa ke neman lalacewa sa Sumayya ta iso gurin. Dan Allah Ahmad ka yi haƙuri sake ta. Ba zan sake ta ba. Sau nawa ina gaya mata bana son tsaki. Wallahi san da nake miki ba zai sa na ɗauki rainin ki ba. Ko ba komai gaba nake da ke. Ita kan bakinta ya mutu don ta lura idan ta ci gaba da magana zai iya marinta. Tab, an ce wai amarya ba ta laifi, sai dai ita wannan ta yi. Alhalin ko tarewa ma bata yi ba. Gaba ɗaya bai fi awa 1.5 da ɗaura auren ba. Da ƙyar Sumayya ta samu ya sake ta, sai huci yake yi. Wuce ciki gani nan. Ta dube ta. To ki karɓan min wayata. Naji, zan karɓan miki. Je ki. Ta wuce tana shara hawaye. Zaunawa ya dafe kansa, ita ma ta zauna. Ahmad sai ka rage wannan saurin fushin da zuciya. Kada fa ka manta Aisha ba so take yi ba, dole aka yi mata. Kaga kai ake sa ran zaka shawo kanta, sai kuma gashi kai kake hawa. To ta ina za a samu maslaha kenan? A fusace ya dube ta, wallahi Sumayya ba zan taɓa ɗaukar rainin yarinya nan ba. Idan ba za ta ɗauke ni miji ba ai na girme ta, dan me za ta dinga yi min tsaki? Jiya ma ina jin ta a gurin Dina ƙyale ta kawai ne saboda mutane. Ki gaya mata zan ɗauki komai banda rashin kunya. Uwa uba tsaki, ba na so. Ya miƙe ya nufi hanyar fita. Ahmad wayar fa. Ko juyawa bai yi ba ya fice. Tagumi tai tana tunanin yadda za a yi wannan zaman auren. A nan ta fi ganin laifin Ahmad dan bai kamata ya hau faɗa ba. A yanzu lalla shi ne nashi ya samu da sakko sai ya gindaya mata abubuwan da baya so, amma faɗa ba nashi ba ne. To Allah ya daidaita su. Ta nufi cikin gidan. Ɗakin Aisha ta wuce tana kwance ta yi rubda ciki, tana ta faman kuka. Tsayawa tai tana kallanta, ta ma rasa me za ta ce mata. Ta san ko ta yi mata magana ba kula ta za ta yi ba, sai kawai ta fice. Yana gefen Musti faɗa yake ta yi, wallahi sai na fasa wa yarinyar nan baki. Wace yarinyar? Aisha mana. Ya rage gudu yana kallon sa. Amaryar? Eh. Dan me za ta dinga yi min tsaki? Tsakane ni? Amma Ahmad kai da ake ƙoƙarin shawo kanta, ka ce za ka fasa mata baki? Ka san wai Yusuf ne ya kira ta? Kira kuma, wallahi shi ne ya kira ta. Aka kawo mata wayar, ashe wai ita ta fara kiransa. A'a to gaskiya bata kyauta ba, ko na ce shi bai kyauta ba. Tunda ai ya san an ɗaura mata auren, dan me zai kira ta? Dangin ɗin wayar ta ya katse maganar Musti, gashi ma ya kuma kira. Ɗagawa za ka kai masa gargaɗin kada ya ƙara kiran matarka. Ya ɗaga, amma bai yi magana ba. Muryar Musti ya ji ya ce, Aisha, dan Allah ki daina kirana. Na sanar da ke tun kwanaki mu yi haƙuri da juna, gashi yau an ɗaura aurenki. Shin yaya mijinki zai ji idan ya ga kina kirana? Duk fa abin da baka so to kada ka yi wa wani. Ba zan taɓa son wani ya kira matata ba, dan me zan kira ta wani? Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ina son ki. To Allah ya yi ke ba matata ba ce, ba yanda za mu yi. Shawarar da zan baki ki yi wa mijinki biyayya, don ta haka ne za ki samu aljanna. Ki yi haƙuri.
Ba zan ƙara kiran ki ba, sannan ina miki fatan alkhairi. Ɗau suka ji ya kashe wayar. Musti ya ce gaskiya ya burge ni. Ahmad ya ce ni ban yi mamaki ba, dan na san shi da daɗewa mutumin kirki ne. Kuwa ba komai Ahmad ya ɗan samu nutsuwa da jin bayanin Yusuf, sai yanzu ya gode wa Allah da bai mare ta ba, da an kai su taska, a ce ɗaurin aure bai yi awa 2 ba, amarya ta sha mari. Sai ya ji tausayinta ya kama shi, musamman da ya tana san da ya riƙo wuyanta, sai ta yi tsit. Ya san akwai ta da tsoron duka, sai yanzu yake ganin bai kyauta ba. Ya sa a ransa zai je ya bata haƙuri sannan ya bata wayarta. Yana kwance tunanin Aisha yake yi, burinsa shine ya kasance da ita. Dan yau jinsa yake yi wani iri, musamman idan ya tuno sanda ya rungume ta, sai ya ji wani iri a jikinsa. Aisha daban take a zuciyarsa. Ya yarda da ake cewa ko mu'amala za ka yi ta aure, idan kai da matar da kake so ka fi gamsuwa. A yau yana ji kamar ya buɗe ido ya ga Aisha a gabansa. Har lokacin yana jin ƙamshin jikinta a jikinsa, dan ita akwai son ƙanshi, koyaushe tana cikin ƙamshi, uwa uba tsafta. Duk da so da sangartar da dadinta yake mata, hakan bai sa ta zauna a ƙazanta ba, ta ce komai sai an yi mata. Ko da yaushe jikinta da ɗakin ta fes, duk da cewar yawanci ba ita ke gyara ɗakin nata ba. A da akwai mai aikin da ta ɗauka musamman don gyara mata ɗaki da toilet ɗinta. Kullum ƙorafinta bata iya ba, zuwan Ummul Khairi yanzu ita take mata. Duk gidan ta fi shakuwa da ita saboda yarinyar babu ƙiwuya. Komai ta sa ta za ta yi mata, ga kazar-kazar, za ta yi mata akan lokaci, shi yasa jinin su ya fi haɗuwa. Dan har kwana suke yi a ɗaki ɗaya. Washe gari har ƙarfe 10 yana bacci, sanda ya tashi ya wanka ya shirya, kayan jiya ya saka, amma yau babu babbar rigar, ya fito ɓangaren anti, idanunta a kansa. Ta ce yanzu nake faɗin a zo a kai maka breakfast. Ya zauna yana faɗin kuma yunwa nake ji ba, dan jiya ban ci abinci ba na kwanta. Ango ai baya cin abinci. Ya zuba mata ido, ta ci gaba da faɗin farin ciki ya cika masa ciki. Zaunawa ya soma karyawa, ta zauna kusa da shi. Wai ni Ahmad, wannan wani irin aure ne haka? An ɗaura aure ba a kawo amarya ba. Ko da yake basu ma zo sun yi jere ba, balle a yi maganar kawo amarya. Budurwa ba bazawara ba, sannan basu ce mana komai ba. Wallahi anti ni ma tunanin da nake yi kenan. Magana zaki musu, na ce musu me? Ai tunda su basu ce mana komai ba, ido za mu zuba musu mu ga iya gudun ruwansu. Sannan kai ma ya dace ka koma gurin aikinka. Wannan karan ka daɗe a garin nan. Yana murmushi ce kin manta na ajiye aiki? Na sani, amma ka san duk yadda wani zai tafi maka da harkar kasuwancinka, ba kamar yadda kai zaka fitar da abinka ba. Dole ka je ka ga yadda abubuwa suke tafiya. Ya jinjina kansa, haka ne anti. Yana gama karyawa ya miƙe, ina zuwa kuma? Za ni gurin Mustapha, daga nan zan wuce kasuwa. To a dawo lafiya, Allah ya tsare. Ya amsa da amin ya fice. Gidan Baba Ƙarami ya dosa, motoci ya gani ana ta ɗiba ‘'yan uwa wayanda suka zo biki, za su koma garuruwansu. Ya saci jiki ya nufi ɓangaren Hajiya Rabi. Yana tare da ƙannansa suna ta hira, sai da ya fahimci mutane sun ragu ya nufi ɓangaren su Aisha. Hajiya ya samu a falo suka gaisa, fuska ta ɗauke da murmushi. Da gani tana cikin farin cikin kasancewarsa sirikinta. Shiru yayi kansa a ƙasa. Aisha fa, tana ɗakinta. Ya miƙe, idan ka fito babanku yana son magana da kai. Ya ce to, ya wuce ɗakin. Tana zaune ta yi tagumi ta yi nisa cikin tunaninta. Ranta babu daɗi, tana baƙin cikin auren Ahmad dan ba shine burinta ba. San bata ci sallamarsa ko takunsa ba, sai magana ta ji a kanta. Wa ya ce miki amarya tana tunani? Ta ɗago tana hararsa. Dariya yake mata sannan ya zauna a gefen gadon da take zaune. Ke baki iya gaisuwa ba ne? Ta yi masa banza. Dan haushi bata ma san me za ta gaya masa ba. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wayar ta ya miƙo mata. Da sauri ta miƙa hannu za ta karɓa. Dan har da rashin wayar abin da ya ƙara mata damuwa. Dan da wayar da ta ɗan daddanna ta ji sauƙin damuwarta. Tana miƙa hannu maimakon ya bata wayar, sai ya haɗa da wayar da hannunta ya janyo ta jikinsa. Ta zare ido cikin tsoro. Me haka? Yana murmushi ya ce wayar ki zan baki. Jin motsin ana buɗe toilet ya sake ta, tare da miƙewa tsaye. Sumayya ce ta fito daga toilet ɗin. Bai kalli inda take bai hanyar waje, gashi bai bata wayar ba. Sumayya na dariya ta ce soyayya ake yi ne na zo na katse ku? Da wa za a yi soyayyar? Ta faɗa tare da jan tsaki. Na ga kansa sai wani rawa yake yi tunda aka ɗaura auren nan. Zai sha mamaki kuwa. Dan ina barin gidan nan ko gani na sai yayi masa wuya, balle a yi maganar wata soyayya. Ido ta ƙura mata, amma kada ki ce komai anti Sumayya. Ai na gaya masa tunda ya bari aka ɗaura auren nan sai yayi da na sani wallahi. Na ce ba na so, ba na so, amma ya dage. Sai ya jira abin da zai biyo baya. Ɗakin Baba Ƙarami ya nufa, yana zaune shi da Hajiya ya sami gefe ya zauna, ya gaida shi ya amsa, fuskar nan ba yabo ba fallasa. Ya lura da shi, tunda Yasa ba ta so, shi ma baya so, dan tunda aka soma magana auren nan bai ƙara ganin fuskarsa ba. Dama maganar gidan da Aisha za ta zauna ne.
Ta ce ba za ta iya zama a wannan gidan ba. Na ce bari na tambaye ka ko za ka iya kama mata inda za ta zauna. Ya dago da sauri yana dubansa. Wannan wani irin uba ne da zai ɗaure wa ‘yarsa gindi akan abin da ba addini ne zo da shi ba? Sannan bai ga laifin fatsin da yake ba. Komai fes tunda sabon guri ne. Sai dai a ce yayi ƙarami. Amma zaman mace ɗaya dai ai za ta zauna a wadace. Ka yi shiru, Ahmad. Baba, me zan ce tunda ta ce ba za ta zauna a nan ba, nan nake da shi. Kuma nan na zauna da matata kafin rasuwarta. Sannan ko da ina da halin kama mata inda za ta zauna, anti ba za ta ji daɗi ba. Dan na ga tana son na zauna a kusa da ita. Tunda tana so ka zauna a kusa da ita, sai ta sama maka wadataccen guri, amma ba nan ba. Don ko rabin kayan uwata ba zai ɗauka ba. Hajiya ta ce, to Alhaji, tunda na ga ɗakuna ne har uku, a rarraba kayan mana sai a zuba a kowane ɗaki. Wata macen ma ɗaki ɗaya ake bata, kuma haka za ta karɓa tunda shine abin da mijinta yake da shi. Yayi kan Hajiyar kuwa. Kin ga Aisha ta miki kama da yadda za ta zauna a ɗaki ɗaya? Ke ma kin san ba za ta iya zama a wannan matsatsen gidan ba. Ahmad ya gama hasala da kalaman Baba Ƙarami, kamar ba ƙanin mahaifinsa ba. A auren nan ya kashe kuɗi ba na wasa ba, dan ya shiga cikin jarinsa sosai, yanzu kuma a ce sai ya kama mata gida? Ya san tunda suka raina inda yake yanzu, to gida suke so na ƙasaita, ba shi da halin kamawa kuma. Jin yayi shiru ne ya ce, ka je ku yi shawara da yayar taka, idan kun sami inda za ta tare sai ku yi magana, a je a kai kayanta sai ta tare. Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba ya fice. Bangaren baƙi ya nufa, ya samu Mamman yana haɗa musu kaya don yau za su wuce ƙauye. Ya ƙarasa gurin kawo suka gaisa. Ya dinga saka masa albarka tare da yi masa nasiha akan sai dai ya yi haƙuri, don rayuwa ga baki ɗaya haƙuri ake yi. Ya yi shiru yana sauraron kawun, ransa babu daɗi. Maganganun Baba Ƙarami sun masa ciwo. Yana son sanar da kawu, yana tsoron tashin hankali, don kawu yana ji zai tada wa kowa hankali. Kuma ya ce sai ta tare a yau ɗin nan, don yana zaton ma kawun bai san bata tare ba. 10,000 ya ba wa kawun, ya ce ba zai amsa ba. Kai da kai aure ka kashe kuɗi ga nauyin iyali? Da ina da kuɗi ma ƙara maka zan yi, Allah ya maka albarka. Suka fito da Mamman, ya dube shi, mutumina, na ganka wani iri, lafiya kuwa? Ya ɗan yi murmushi, ba komai. Ya san idan ya sanar da Mamman sai ya gaya wa kawu, ya san kuma ƙarshen zancen, sai kawai ya share bai gaya masa ba. A ranar kawu da Mamman suka koma ƙauye, kasuwa ya wuce, ya wuni da tunanin maganganun Baba Ƙarami. Ya san idan anti ta ji sai ta yi fushi ta kuma ɗauki zafi, to amma ya zama dole ya sanar da ita tunda ba za ta dinga zama a gidansu ba. Daga kasuwa gidan Musti ya nufa, yanayin yadda ya gan shi ya ce, lafiya kuwa? Baya ɓoye Musti komai, ya sanar da shi abin da ya faru, ya gyara zamansa. Ka yi haƙuri Ahmad da abin da zan faɗa maka. Wannan baban naku ba dattijo ba ne. Dan me zai bi bayan ‘yarsa akan abin da bai zama dole ba? To ba ka da halin kama mata gidan ta zama a gida. Idan ya gaji da zamanta shi ya kama muku inda za ku zauna. Faɗa Musti ya dinga yi shi kamar yana jin sa, ransa babu daɗi. Dan shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa. Wannan shine abin da muke ta ƙoƙarin nuna maka, amma soyayya yarinyar nan tana rufe maka ido. Tun yanzu kaga abin da yake faruwa, balle kuma nan gaba. Abinci Maryam ta kawo musu, amma ko gurin bai kalla ba. Ya miƙe, ka tsaya ka ci abinci. A'a Musti, ba zan iya cin komai ba. Ya miƙe yana faɗin, kada ka sake ka ce za ka kama mata wani guri fa, dan ba sai ka ɓata bakinka ba. Ban da halin kama mata wani gurin ma. Dan gidan da suke burin na kama mata sai dai na kwashe dukkan abin da na mallaka na kama mata shi. Idan kuma na yi haka me za mu ci? To ka gani ko? Fat ɗinsa ya shige ya wanka, ya kwanciyarsa. Ringin ɗin waya Aisha ya ji, ya ɗauko ta. Kiran Sumayya ya gani. Ya ɗaga. Jin muryarsa ta ce, baka mayar mata da wayar ba? Eh, ya faɗa a taƙaice, suka gaisa. Dan Allah Ahmad, ka mayar mata da wayar nan. Ka san Aisha da waya duk ta shiga damuwa. Ita ce abokiyar hirarta. Ka san ba surutu ta cika yi ba. To, zan kai mata. Yawa, to sai da safe. Khadija ce ta shigo da kwanukan abinci. Dole ya tashi ya ɗanci tunda rabansa da abinci tun safe. Yana kwanciya ya kasa bacci, tunani ya masa yawa. Wayarta ya ɗauko. Hotonta ne akan screen ɗin wayar. Ya ƙura hoton nata ido. Ta yi kyau, tana murmushi. Shi ma sai ya tsinci kansa da yi mata murmushi. Aisha, ina son ne kuɗi ko don na faranta miki. Dan na san rayuwar jin daɗi shine burinki. In miki abin da kike so, in siya miki abin da kike so, sannan in baki ko nawa ne kike buƙata. Wannan shine burina, na kyautata miki. Mafi yawancin lokuta baya jin haushin Aisha, ya fi jin haushin Baba Ƙarami, dan da shi ya ɓata ta, sannan shi yake ɗaure mata gindi akan dukan abin da take yi. Da ba haka ba wani abin ba za ta yi shi ba. Ya sha faɗin ina ma a ce Hajiya ce mijin, duk da haka bai faru ba. Dan ta san me take yi. A hakan ma wai dan tana ɗan jajircewa ta yi magana ne, da abubuwa sun fi haka lalacewa. Har lokacin wayar tana hannunsa, ya so ya san password ɗinta, ya shiga cikin hotunan ta ya ta dubawa, to ba yadda zai yi ya gani. Ya ɗora wayar akan ƙirjinsa yana jin nishaɗi.
Dan Aisha ita ce burinsa a rayuwarsa. Washe gari ya tashi da tunanin ta yadda zai iya sanar da anti saƙon Baba Ƙarami. Ya san za ta ɗauki zafi sosai, amma sanar da ita ya zama dole. Wanka yayi, ya shiryo ya fito. Yana addu'ar Allah ya sa ya samu Alhaji Ya'u, gara a yi abin a gabansa, don shine zai ɗan lallaɓa antin a samu mafita. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.